Addu'o'in da ake yi, Allah ya karɓe su. Yau ga shi mun ƙara haɗuwa cikin ikon Allah bayan shekara guda, sai mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana wannan rayuwa tamu har muka kawo yau. Domin wanda muka yi wannan taro tare da su baɗi, wasu ba su nan wuri ba. Yau kuma ga shi Allah ya samu ƙara haɗuwa da juna. Muna fatan kuma baɗi Allah shi gwada muna mu zo nan mu haɗu da kuma wani albishir na ganin cewa jihar Zamfara ta samu gwarzaye waɗanda ke hadda Alƙur'ani mai tsarki. Alhamdulillah, kamar yadda aka faɗa, wannan nasara ba ta bace ni kaɗai, ta 'yan Zamfara ce baki ɗaya da kuma su 'yan kwamiti. Yanzu muke ce mashi shugaban kwamiti ya zama mai nasara, domin tun da muka sa shi, alhamdulillah, Allah ya ƙaddari muna cin nasara. Saboda haka Allah ya ga zukatanmu, ba mu da niyyar yaudara kowa, balle mu yaudara Allah. Abinda a gaskiya shi muke faɗa, abinda muka yi shi muke faɗi, ba tare da yaudara ba ko mu ɗauki cewa mu muna da tamu hikima banda ta Allah. Mun yarda da Allah shi ne muƙaddari, kuma shi ke sawa, shi ke hanawa. Mun yarda da hukunce-hukuncen Allah, mun yarda da duk inda Allah ya aje mu muna wurin. Saboda haka kuma Allah shi na mana mahita, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Kamar da ka faɗa, kusan tun lokacin gwamnatinmu, gwamnatin Ahmed Sani Yarima, ba a koma samun nasara ba wurin musabaka sai wannan lokaci namu. To Allah ya goge mu, ya kuma barantar da mu. Na sha faɗa, babu abin da ba a faɗa mana ba, amma Allah da ya san zuciyar bawan shi sai ya hukuncin shi, ya nuna ma al'ummar jihar Zamfara cewa waɗannan da kuka ɓata ma suna sun hi ku tsarki, sun hi ku tsoro na, kuma sun hi ku sona. Wannan ba ƙaramar aya ba ce. Saboda haka waɗanda ke ɗaukan mu da wasu sunaye na daban sai su tuba ga Allah. Waɗanda kuma suka yi ba tare da sanin mu ko ba son tuba, mu mun yahe musu. Saboda Allah ya riga ya wanke mu kuma ya barantar da mu. Sannan yana cikin barantar da mu kowace safiya. Duk abin da ba a ɗauko zuwa gare mu, Allah na kare mu gare shi, domin ya san zuciyarmu, ya san manufanmu. Saboda haka sai mu gode ma Allah. Kamar yadda na faɗi, duk wanda ya yi man wani suna ko ya ɓata man suna, wallahi ni na yahe mishi. Saboda haka wanda kuma ke tunanin ya yi, to sai ya istighfari kuma ya nemi yahe Allah, ni dai na yahe mishi. Saboda haka muna godiya ƙwarai ga wannan 'yan kwamiti da kuke aiki ba dare ba rana domin ganin mun ci nasara. Alhamdulillah, tun lokacin da aka fara ba su taɓa kawo man estimate ɗinsu ne rage masu kwabo guda ba. Ga su nan, duk abin da suka zuwa da shi ban koji ba, shin daga gare su ne in zan sa hannu in ce a je a yi. Kuma ga su nan, tun da muka fara babu yaudara, kwabo guda bai ciwon kai, kafin a tai sai na biya. Akan haka muka yi tsaye na cewa wannan gwamnatin Allah da duk wani abu wanda za mu yi, to za mu tabbatar da sai muna da shi. Ba kamar da ba, yau gashi nan gwamnati sahi Allah cikin cire mana kuɗi ake, ba su suka an ba da aiki babu kuɗi, sahi Allah cikin kotu ake ana biyan gwamnatin jihar Zamfara bashi. Wanda wahalar da muke fama da ciki. But alhamdulillah, muna iya ƙoƙarin mu, mu ga cewa mun kare martabar jihar Zamfara, mun dawo kuma da martabar ta kamar yadda take a da. Kamar da kuka sani, wannan wata mai alfarma muna ababe da dama. Kamar da nake gani kafafen labarai, mutane na cewa an ba sarakuna mota, wasu a cewa suka sarakunan da aka ce 'yan ta'adda ne. Yau ko farautanka ba ɗaya suke ba. To haka ka taho ka ɗauki abin da ba shi ba ne ka jefa ma wani, kai ka san haramun ne. Bai yiwa a taro a ce duka abu guda ne. Duk basaraken da yake da matsala mun cire shi, waɗanda ba mu cire su muna nan muna bin ƙa'idojin da za mu cire su. Duk wani wanda mun ka tabbatar da yana da hannu da ta'addanci, to bai cikin wagga hidima ta gwamnati.
Saboda haka duk abin da mun kai masa, abin da muke, muna da ilimi, ba jahilai muke ba. Duk abin da za mu yi, za mu yi shi akan ilimi. Shi yasa ko motocin da muka sayi, sai da sun kai wata 7 ni ba da su, don mu tantance duk wanda za a ba motar nan ya kasance mutum ne wanda ke son al'umma, wanda ke taimakon al'umma, wanda bai da wani laihi, kuma ba a taɓa kama shi da wani laihi ba. To abin da na fahimta, jihar Zamfara ba a son ci gaba. Duk abin da ka ɗauko na ci gaba sai an soke shi. Abin da ake so da Zamfara ta koma ko yaushe baya. Duk wani abu na ci gaba da za a kawo yau, uwayen mu sarakuna shekara su nawa ba su da motoci? Ba a damu da su ba. Har tsohon gwamnati ta yi shekara 8 ko keke ba taɓa sai masu ba. To mu mun ga wahalar da suke yi, da kuma kayan su kawo mana rahoto ma na matsalar da wajejen su yake ciki yana da wahala. Mun taɓa katse network, sarki bai iya tasowa da garin su motocin sarkin Anka ya taɓa tasowa, motar shi tsaya ta biyar kayan ya kawo Gusau. Wanda abin kunya ne a ce a ga sarki ya hau kabu kabu ko ya hau mota ya shigo cikin Gusau. So mun ga mun yi tunanin cewa mu taimake su domin mu samu sauƙi, ko da wani abu ya faru, ƙananan hukumomin su da inda suke mulki za su shigo su faɗa ma gwamnati. Kuma wannan shi zai ƙara musu ƙarfin gwiwa su ga cewa to gwamnati za ta taimake su, don haka za su tsaye su ga cewa duk wani abu na kare rayuwar inda suke mulka za su yi irin iyakar ƙoƙarin su. Saboda gwamnati na da tunani kala daban-daban. Idan Allah ya ba mutum shugabanci, to zai ɗauko abubuwa da yawa ya yaɓa mashi domin ya san yana iyawa. Sannan zai ɗauko hikimomin da kusan duk mutanen ƙasa ba su da ya sa mashi. Faɗin Allah ne, hadisi ne, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk abin da za mu yi, za mu tsaya mu yi nazarin shi kafin mu aiwatar da shi. Misali, yanzu rabon abincin da ake yi, yanzu ake kawo man rahoton cewa a zakka kawai, hukumar zakka kawai, gashi yau abin da ni ba da approval na miliyan 800 da miliyan 896,781, ga shugaban zakka nan. Haka aka kawo muna, haka ni ba da approval, an fara sayan kaya. Yau ɗin gama sai da na saka musu miliyan 400 yau. So haka kamar da na faɗi, wasu abubuwa bai ko kamata ni in faɗi, domin ni ina yi ne don Allah ba don faɗi ba. Amma saboda al'umma su fahimci irin abubuwan da muke yi, duk muna in an ba albasa ruwa ana ba yalo, haka ake yi. In ka taɓa nan gefe, ka taɓa nan gefe, ka taɓa nan gefe, ka taɓa can ko ina. Yanzu jiya mun buɗa a wurin da ba a taɓa yin irin shi ba, wurin malamai. Ko da zo a matsayin gwamna, inda malamai ke zama suna mitin, suna tattauna abubuwa na addinin Musulunci, Alƙur'ani mai tsarki cikin buhuhuwa suke kukulle, cikin buhuhuwa. Wani ma zai ɗauko wani abu ya azama buhun. Za a ɗauko irin tayoyi da komi inda suke ana azawa a waje. Yau muka zo muka ga cewa bai dace ba, waɗanda su ne magada annabawa a ce an ba su haka na wulakanci. Muka zo muka yi wurin da duk Najeriya a je a gwada wanda ya kai wurin da muka malaman, amma nan ba a faɗi ba saboda ba alheri ne, ba a so a faɗe shi, ba a faɗe shi ba. Sannan abincin da muke raba ba bugun gaba ba, in akwai gwamnatin Najeriya ta raba abincin da muka raba, a ta a gwaji, babu shi. So amma kaga abin alheri ne, ba a faɗin wannan shi ma. So sai abin da an kato to sarakunan ga da aka yi, duk kowa ya san da cewa sarki uba ne na kowa. Allah ne ya ba su sarautar nan, ba kai ba, ba ni ba. Kuma Allah ya ce a yi ma shugabanni biyayya. To mun bi umarnin Allah, mai musu biyayya, mun kyautata musu, ya zama illa? Saboda haka ya kamata ku da ke da ilimi, ya kamata ku rinka faɗakar da al'umma, ku rinka kallon abubuwan da ake yi na cin zarafi na bisa ga abin da ba shi ba ne. Yau muna da maraya kusan 40,000, marayu waɗanda ake tallafa ma. Kowane maraya mun ba da approval na a sai mashi abun tufafi su 40,000 ɗin nan, sannan a ba su kuɗin ɗinki. Sannan wanga abinci ne da za a ba su marayu jihar Zamfara 40,000. So kaga abubuwa bai kamata ma a ce mutum ya abu alheri sai ya faɗi ba, amma saboda al'umma su fahimci ko ina gwamnati na taɓawa, domin adalcin gwamnati ga cewa duk inda ake wani abu to ta sa hannu ta aiki. Saboda haka ina ƙara tabbatar ma al'umma jihar Zamfara cewa gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba.
Duk wani abu na alheri za ta ci gaba da yi. Ba mu gudun suka, don ba inda muna gudun suka da ba mu inda muke yanzu. Ba mu, kamar yadda malam ya faɗa, an je kotu, ba mu gudun kotu, domin inda kotu na yi muna wani abu da yanzu ba mu bisa gwamnati. Wani ya zo ya ce mana, ranka yaɗe, wallahi tallahi an ce an tara wasu mallamai, ana yanke jakai, ana yanke shanu, ana ni ce a kan ni wai akan su ci nasara kotu. Ni ce ashe suna da irin waɗannan mallaman har mun ka hau mulki, har mun kai shekara 3. Ni ce wannan ma kai da ka zo ka faɗa ma ina kallon ka mai ilimi, ashe jahili kake. Domin in ba jahilci ba, waɗanda ke da irin waɗannan mallaman to kuma su ne za su ya ce a ranka ce hawa muku ya ɗauki mallamai Sokoto sun kai 200, ana ce ana ta mugu aiki. Ya ce wa muku na da shi ya faɗi jiha ta Sokoto bai samu mulki ba. Na ce mai malam, da Allah ku rinka faɗa mana abubuwa na ilimi. Kai in ba ka da ilimi, ka dibi wanda ka kalli ido na ka gani, kana iya razana da ni ga wani abu na shari'ar sauransu. Saboda haka ina tabbatar muku da cewa nan wani ya zo ya ce ya mana rantsuwa jaki bakwai aka sayo, ya zo shi ya tuba kaza kaza. Na ce na yahe ma. Ya ce shi ya turbuɗe. Saboda haka mu abinda mun kai da shi Alƙur'ani da hadisi, abinda mun kai da shi a karanta Alƙur'ani, jiha ta samu zaman lafiya. Ba mu yarda da cewa mu akwai wani mai tsafi wanda ka yi mana wani abu. Saboda haka abinda mun kai yarda da cewa duk abinda Allah ya kaddaro maka daga haihuwarka har mutuwarka, to shine za ka gamu da shi. Muna da imani da duk wani abu da zai same mu, to mun yarda da Allah nan dama haka ya tsara mana. To ba mu da gudun wani abu mu. Ko yaushe cikin baccin mu muke, ba abin da ya dame mu. Yawa duk abin da zai taso mu za mu tai da shi da babu duk ɗai, don mun san da abin da Allah ya kaddaro ba mu iya hana shi. Sau haka ina godiya ga 'yan kwamiti da kuka dage akan wannan, kuma ina son ku ƙara ƙaimi. Kuma malam ya man bayanin cewa ana son mu ɗauki wannan nauyi. Na gaya masu cewa in Allah da in suna da buƙata, in muna rayu, to baɗi mun ɗauki nauyi za a yi wannan musabaka a jihar Zamfara. Wanda kuka sani, idan yau za a tara taron maulidi na wajen mutum miliyan 3, balle musabaka da mutum nawa ne? Ina tabbatar maka duk wanda zai zo daga musabaka ma gidan gwamnati akwai masaukai da za a aje su wasu aka haka gwamnati za ta ɗauki wannan nauyi insha Allah. Sai kuma mu ƙara godiya ga su waɗanda bayan Allah da Allah ya ba su nasara. Gwamnati ta gode masu da kuma ƙara jinjina zuwa gare su, da kuma su ƙara tashi tsaye domin su ƙara fitar da wannan jihar Zamfara. Alhamdulillahi wa jihar Zamfara, da duk abin da za ka ji na jihar Zamfara a waje mara daɗi ne. Daga ka ji cewa an sace, an kashe, sai ka ji an jefa Ƙur'ani wasu, sai ka ji an kama boka kaza, sai ka ji to yau ko sai dai ka ji cewa Zamfara ta yi ta ɗai ga harkar addini. Saboda haka alhamdulillah sai mu gode ma Allah. Mun sha faɗa cewa kun sani Allah bai gudu. Allah nan da ya kawo mu ya ga dalili. Tun da muka zo jihar Zamfara, sunan Zamfara na canzawa daga sharri zuwa alheri. Saboda haka kuma haka Zamfara za ta da in Allah ya yarda Zamfara sai ta kai ga kayan aji sunan wata jiha a Najeriya, sai dai aji sunan Zamfara insha Allah. A muna godiya ga ita Haulatu Aminu Isa haka da kuma Maryam Habibu Abubakar da kuma Umar Shehu Ladan da Malik Aminu Ibrahim da Muntaka Ishaq da Usman Ibrahim Aliyu da Hafsat Muhammad Awal da Muhammad Bello Gusau da Zinira Hassan Abubakar da Hawa Sa'idu Gusau akan ƙoƙarin da kuka yi, da fatan kuma za ku ƙara dagewa. Allah shi muku albarka, Allah shi ba ku mazaje na ƙwarai, ya ba ku zuri'a mai albarka, ya ba ku zuri'ar da za ta biyo abin da kuka yi. Saboda haka akan wannan gwamnati ta ba ita Zinira miliyan 2 da kuma kujerar umra. Saboda haka sai ta je ma'aikatar lahiya a Haulat Aminu, sai ta je ma'aikatar ƙananan hukumomi tare da malamai a yi mata fasfot ɗin ba ta da shi, kafin 10 na ƙarshe za su tashi zuwa umra insha Allah. Da Haulat da kuma Maryam Habibu da kuma Malik Ibrahim, su uku.
An ba ita Haulat miliyan 2, Maryam miliyan 1, Umar Shehu Ladan miliyan 1, Malik Ibrahim miliyan 1, sai Muntada Ishaq 500, Usman Ibrahim 500, Hafsat Mami Awal 500, Muhammad Bello 500, Zinira Hassan 500, Hawa Sa'idu 500. Sannan kuma akwai mutane da ne na ɗaya zuwa na uku na bara, su ma sai su shirya zuwa umra, sai a shirya su a kai su ma'aikatar ƙananan hukumomi. Su ma in ba su da fasfot a yi masu, za su je su yi umra na wannan shekara, su yi ma jihar Zamfara addu'a domin samun sauƙin matsalar da ake ciki. Kuma ina kira gare ku su Maryam, idan kun je ku aza goshinku a da su da Hawa Haulat, ku aza goshinku a ƙasa, ku fashe ma Allah da kuka akan matsalar da jihar Zamfara take ciki da arewacin Najeriya. Ma Allah shi sauƙaƙa muna wannan matsatsi da ake ciki da wannan ta'addanci da ke addaba waɗannan jihohi namu na jihar Zamfara. Sannan su kansu 'yan kwamiti suna da miliyan 2. Saboda haka da 'yan kwamiti da waɗannan su 10 akwai miliyan 10 kenan. Allah Ubangiji ya nuna mana wata shekara kamar da na faɗa, a zo Zamfara a yi wannan tsari, kuma Zamfara ta zo ta ɗaya, ta biyu, ta uku, insha Allah. Na gode ƙwarai, Allah ya saka. Za mu yi magana da.